Ganki. Ai duk mutumin da ya rabu da Allah idan sa rufewa yake gani suke yi mu zami musu, sun manta Allah ne yake yi. Mu ma bayan Allah ne, a gun Allah muke nema. Duk wannan da kika ga muna yi ai bugai ne dan a ci abinci ne.
Haka ne.
Kuma muna nan Allah yadda Allah zai canza mana sana'a in Allah yadda.
Sosai ma kuwa.
Rike wannan. Sai ma wannan sai a taba sai a lasa karɓi. Ni ko kina bani mamaki in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba, a'a, in an baki abu ki ce an gode, guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba, kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a, haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki ki huce, me zaki da kuɗi kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tuyo zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙar haba umma haba umma abala'i na roƙe ki ki karɓe ni ubula na roƙe ki ki yafe ni abala'i na roƙe ki ki fanshe ni ubula. Me zaki ci? Ci da sha duk a nan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa.
Na'am.
Wa ina kishiyar ki kuwa?
Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune. Ta bararraje. An gaya miki na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai sai ya kuskura ya kama wata ƴa mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara. Wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Dole sai an tsaya an yi bincike ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ka ne.
To al'amarin naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan, ƙara ji dalla-dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero ni dai da a ce an kawo min wata kishiya mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan-gadan.
Ah, malam ai aiki ne babban a wannan a gurina tunda ni kishi ne ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya. Tana kuka aka mata kwatancin gidan nan ta zo ne mata aikin har gobe zancen mijinta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan ka ta shigo min
To ina zuwa, ina zuwa. Ga shida a kwashe takwas aka tab tab ija ke ma ice ita kuma nari ce. To kin ga ku akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo.
To bari ina zuwa, akwai wani abu. Akwai wani rubutu in ba a yi wasa, akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Shi yadda ake yin wannan turaren. Mata da ma, mata da wannan. Ai zan manta musu ba tarbe nan ba. Ala zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita ni na yadda.
To haka ne Kin gane ko? Zan mai da ita tabo. Ba wani abu. Kake da mu an gama. Ba wani abu.
To shi kenan.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan bane, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. Abun duk mai sauƙi ne. Turaren ba wani abun nan bane da za su kawo.
To malam, dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam, kuɗin aikin nawa kake ganin?
A'a. Ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta, na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani gagara gagara abin da zai ba. Abin da Allah ya ƙwace miki kika kawo taimako ne ba. Abin da Allah ya ƙwace miki ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. To amma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa. Ke dai abin da kika san zaki iya kawo kawo. Akalla abin da na san za a kashe wajen 100,000. To amma duk ba wannan miki abin nan bane, abin da Allah ya wace miki kawo.
To shi kenan.
Ba matsala. Ba matsala.
To malam.
Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakani tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, a ina gizon ya waɗi? A gidan Bello Makera. Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi, ko kulun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yawmal maqabuli fata fata. Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko?
Eh.
To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata?
Eh.
Abin da yake magana cewa lallai za ka kawo katon sa bijimi.
To.
Mai bakin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan.
To.
Haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samo shi. Balhamaliya.
Haɗa dai duk yadda ya kama a yi. To boka duk ba matsala ba ne.
To.
Amma nye vena ku juyo.
Eh?
Nye vena ku juyo.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To.
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa.
Ban sani.
Ka ajiye a ƙasa.
To ban sani ba.
Ngwa. Ngwa.
To, ya ce ka fita da langa. In baka iya ba mu nuna ma. Da haka za ka fita. Langa. Da haka za ka fita da langa. Ka fita maza da langa. Fita alaji da langa. Yawwa. Ka fita da langa. Yawwa. Fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har naira 200,000. Kai ka saki muryarka da Allah, wanda nake so da kai.
Na'am.
Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 uku kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a baki.
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har ko ba da safa baka tambaye ni. Raina mun hankali
Sai da in na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban raba.
Rahama, ya ko labarin Jamilu?
Ana maganan manyan maguza ba yake maganan wa'innan. A na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci duk na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin me zaki ce Ubangiji?
Ba haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah lafiya kalau, wallahi lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu Kai.
To shikenan.
Kwana biyu, Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah, kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi, wai nace ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba, sai ka gaya mini.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka nace lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji.
A'a a'a, ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa, kullum kana gida kamar kai ne mata.
Eh, da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci bane, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kici mugun gamo, ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar, a matsayina na abokinka amininka, duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a, wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a.
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa, in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta, sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni ba na son munafurci. Matata ne, ina son kayana, sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce bane, ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su, kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yin ma ta yi daidai, dan tana so na ne ta min asiri.
Ga maganar dai yanzu ta
Saboda haka ni ba ma mijin ta ce bane, kanta ce ne.
Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A'a, to shikenan. Zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a, Sallallahu alaihi wasallam.
A raba sunna. Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara, ai dukkan namiji ya fita a ganshi ya dawo gida ana marmarinsa, ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yaɗawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya, kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa, inda akan matata ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce bane, ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Yawwa. Me abin gyara?
Ni Ne wa zai gaya ma yanzu ka ji in ba ni ba?
Me abin gyara kayanka?
Ni rai da fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka sirizi.
Messi. Ayya, ai Messi shine bala'i yanzu. Ko tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama.
Baban gan sama.
Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure.
Baban gan sama. Yawwa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka Shehu, shikenan.
Wallahi. Shehu yawa eh.
Yawa.
Sai a jima ba.
Eh. Ji wancan mutumin. Tuntuni yarsa ta zama gandame mai yaƙi mata.
Tun abin kamar kenan. Yarinya tun tana yarinya karama.
Wallahi.
Tun da kyanta fa. Tun da kyanta wata yarinya.
Hatta abin Eh?
Ta ganda. Ta koɗe gaba ɗaya yanzu yarinya.
Yanzu ka je gidan ba sai ka rasa tsakanin uwar da ma da yar wace ce uwa.
da uba
Duk kasa bambance.
To ka shawara. To ka shawara.
Eh.
Da kake shiga mana.
Ah, Allah ya Allah ya sauke.
Hankali a kwance. Ba wahala.
Ni ai an ba da ni.
Ba kuɗi. A'a. Allah shi shawara na baka.
Alƙuran.